Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, yan masu albarka masu kallon wannan tasha ta Wisal Hausa a duk inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci tare da ganawa da ku a cikin wannan shiri namu na Musayar Basira, shiri da a kodayaushe yakan gayyato baƙi masana ƙwararru a al'amura na rayuwa daban-daban, inda sukan zo su yi mana bayani kan abin da suka yi fice a kan shi, tare da ƙara ƙaimi da kuma wato ƙoƙarin fito da abubuwan da suka shafi wannan ilimi fili ga waɗanda suke sha'awar wannan ilimi, don ganin cewa sun biyo irin wannan hanya domin sun cimma irin nasu burin a rayuwa. To a cikin wannan shiri namu na yau muna tare da babban bako mai suna Architect Nasir Muhammad. Architect Nasir Muhammad lecturer ne a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, kuma kamar yadda kuka ji daga sunan nashi, architect ne. Kuma akan abin da za mu tattauna da shi kan al'amarin abin da ya shafi architecture, wato shi wannan ilimi wani ilimi ne mai matuƙar muhimmanci wanda yana hidima ga al'umma, wanda kuma ana buƙata a kodayaushe ya kasance an ci gaba da samun ƙwararru a wannan fannin, domin abin da yake da alaka da wannan ilimi ana buƙatar shi a kodayaushe, abin da ya shafi gine-gine da auna gini da sauran abubuwa da irin haka, wanda dukkan bayanai dai za su zo daga bakin shi bakon namu. To amma dai abu na farko da za mu fara da shi, kamar yadda dai aka saba, shine ji daga bakin bakon namu abin da ya shafi tarihin rayuwar shi da kuma gwagwarmayar karatu da ya yi tun daga farko kawo yanzu, amma dai a taƙaice, tun da lokacin ba lokaci ba ne za a iya samun dukkan waɗansu bayanai ga baki ɗaya kamar yadda muke so. Da farko, architect, ina ma barka da zuwa cikin wannan shiri namu na Musayar Basira.
Ina godiya ƙwarai da gaske.
Ta masha Allah. Da farko za mu so mu ji takaitaccen tarihi.
Na'am. To sunana dai kamar yadda aka faɗi, sunana Nasir Muhammad.
Na'am.
Na'am, ni mutumin Makarfi ne. An haife ni dai a Zaria. Kuma na fara karatu na a Kano. Saboda yayin iyayena suna can BUK kenan. So na fara daga staff school ɗin nan BUK har zuwa primary 2.
Na kenan baba ya yi aiki a Jami'ar Bayero da ke Kano.
Kwarai da gaske, ya aiki a Jami'ar Bayero University. To kana nan bayan mun bar Kano kenan, na ɗan tsaya ni kaɗan dai kenan, su sun wuto Kaduna, ni kuma sai na ci gaba da makaranta na a Zaria. Na yi Model Primary School na ITN na Zangon Shanu. Nan na gama primary school ɗina kafin in koma Kaduna in shiga Kaduna Capital School kenan.
Ma'ana su sun bar Kano ɗin, kai kuma da yake ana ta karatu, kusan a ce a yanke abin ba zai yi abin nan ba, sai aka ƙyale ka a can.
Kwarai da gaske. Kwarai, saboda shi ya ɗan samu aikin shi na kantoma ne a Birnin Gwari. To da yake dan wata 2 ne. To ka gani sai dai in je hutu. To sai kawai muka ci gaba da ni da yayana da ƙanni na haka.
Allah sarki.
Na'am.
Masha Allah.
So by the time da muka gama dai shi muka shiga wannan shi ITN da yake kowa da daki ɗakin da yake. Mu muna dan gaba, su kuma suna baya. So haka dai na kai zuwa shan primary 6 na gama. Da na gama sai na bi su can Kaduna, inda shi ya fara aiki sosai a Kaduna.
Allah sarki.
Sai na shiga Capital School ɗin kenan, nan na yi secondary school ina gaba ɗaya.
Na'am, Capital School can hanyar Malali ke.
Kwarai da gaske. Na hanyar Malali.
Gaskiya ne. Masha Allah.
Na'am,
Daga nan bayan secondary kuma?
Sai kuma university.
Gaskiya ne.
Wato jami'a ba. To abin da ya kamar na gado ne, so saboda shi ABU da yana da tarihi sosai a family ɗinmu, so To haka dai na shiga shi Jami'ar Ahmadu Bello University kenan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ni an fara bani dode na nemi architecture dama tun asali, tun ina secondary, that means, tun da na gama JS3. Ni dai dama na yi niyan shiga architecture nake tun ko lokacin ina yaro architecture nake so.
Kenan kusan ka saba ma yanayin layi na family na gida yadda aka ɗauko karatuttuka, ko kuwa wanda ya taɓa yi?
A'a. A ba wanda, gaskiya ba wanda ya taɓa yi da ya family ɗinmu. Ina jin daga ni sai wani Kanina ta wurin ɗa ne a wurin abin nan wata kanuwar babanmu. So mu mun shiga kusan tare kenan.
Allah
So mu ne farko da muka fara shi architecture kenan. Kwarai da gaske.
Masha Allah.
So nan dai da na yi applying, Allah ya sa dai daga farko ban samu ba, saboda sai da na dan jira a gida na shekara ɗaya. To da na dawo kuma sai Allah ya sa aka bani.
Allah sarki.
So sai na shiga nan Jami'ar Ahmadu Bello, na fara shi abin architecture din kenan. Na to nan dai na ƙare, na gama. Sannan da na gama kuma na samu na fita ƙasan waje.
Allah sarki.
Na ƙara karatu a Scotland, Edinburgh. Akwai
Scotland kamar tana ƙarƙashin
United Kingdom kenan. Na'am. Birtaniya ba.
Gaskiya ne.
Akwai makaranta mai suna Heriot Watt. To akwai campus yake Riccarton, nan ne a nan capital din Scotland kenan. Nan na je na yi a 2008 kenan zuwa 2009. So da na dawo, na ɗan yi dama kafin in tafi, da yake kasan shi harkan namu akwai ko kana ɗalibi kakan ƙoƙarin ka ɗan haɗa kanka da su architects da suka ɗan fice ko suka ɗan gaba saboda ka ɗan koya wani abu.
Gaskiya ne.
Ko kana makaranta, kana ɗan shigowa kana koyan wayansu abubuwa, saboda in ka koma makarantar zai ƙara ma fahimta.
Ma'ana dai a gurin ma kuma kuna buƙatar musayar basira kenan.
Kwarai da gaske.
Gaskiya ne.
So hakan dai muke. To akwai ko da na ɗan gama makarantar, kafin samun fita kasan wajen, na ɗan yi aiki da wani babban architect haka na a office ɗin shi kafin samun tafi can Heriot Watt.
Gaskiya ne.
To da na dawo ma sai kawai ya ce to in dawo in ci gaba da shi. To sai na dawo na ci gaba da shi, muna nan dai tare muna yin aiki har na samu shi wannan aiki a babban jami'a na Ahmadu Bello kenan. Na'am, sai na koma can. To hakan nan dai nake yi. Kuma da yake shi architecture yana da, kana da daman, saboda abin da ake kira professional course, kana da daman kana shi koyarwan, sannan kuma kana ƙara shi kana wato shi tafiyar da shi kan shi profession ɗin kenan.
Gaskiya ne.
Yawa, so kana koyarwa, kana abin nan, so
aikin shi kaman aiki ne mai alaka da aikin hannu haka.
Kwarai da gaske.
Ana koyarwa kuma a gefe wani abu zai iya tasowa a je a yi wasu zane-zane.
Ana yi. Kwarai da gaske.
Ah, na'am.
Kwarai da gaske.
To na masha Allah, ban san ko akwai wani ƙari kuma da za a yi ba a dai tarihin.
Eh, to dai karin da a taƙaice ke, tun da ka tambaya a taƙaice, ka ga ai ban so in wuce hakan nan.
Gaskiya Eh, to amma in akwai dan wani abu da za a iya karawa, saboda na ji yanayin bayanin haka ya ɗauko abin nan sosai gaskiya, kila akwai wani abin da zai zama yana da alaka da shi wato shirin namu insha Allah.
Eh, to shi dai wato ban sani ba, saboda daga farko dama, tun daga farko shi architecture yana cikin raina. So by the time da na gama shi secondary ƙarami kenan zuwa aji na uku kenan, na riga na yi tunanin shi dai architecture nake so. To by the time da aka zo hutu, da yake mu makarantunmu wanda ya fara dawowa shi yakan shiga azuzuwa da wanda mutane suka fi so. To science, wato na abin nan kimiyya kenan ko, shi ne aka fi so.
Gaskiya ne.
To in baka dawo da wuri ba, za ka ga mutane sun shige. To by the time da ka dawo, sai dai a ce to technical na abun nan kenan. Shi technical shine wanda kamar dai ma shi ne ya fi dacewa da mu 'yan architecture din.
Gaskiya ne.
To amma a lokacin da yake yaro nake kuma ban sani ba gaskiya.
Allah sarki.
Sai dai abin ya zo, aka ce ya zo daidai da faɗuwa, zama ya zo daidai da faɗuwa. By the time da na zo sai aka ce ai wancan ya cika, sai dai wannan. Na ce to alhamdulillah, sai in shiga wannan din.
Gaskiya ne.
Da na ɗan bincike na ce to gashi, to abinda ta yanda dai ma ya sa, amma tun daga farko dama Allah ya sa dama ni kam abin da nake so kenan.
Kake sha'awa kenan.
Eh, ƙwarai da
To amma wani abu mafi muhimmanci a nan, za ka ga mutum yana son abu, to amma akan samu abun da yake ƙarfafa mai gwiwa, kamar yadda suke cewa wani abu da ya inspire ɗinka akan wannan zaɓin.
Na'am.
Shin wani ko da yake a baya ka ce ba wanda ya taɓa yi, to a cikin 'yan uwa, so wasu na daban haka, ko wani wato za mu ce role model ne gare ka?
Wanda ka ga abin ya baka sha'awa, koko wani buƙata ne na taimako, koko menene ya ja hankalinka?
Eh to, ni dai dama tun asali na mutum ne mai calculative za ake cewa. Wato Yawa, lissafi.
Lissafi. Gaskiya ne.
So shi kuma architecture yana da wannan ɓangaren shi ba.
Gaskiya ne.
So tun daga farko dama kuma ina jin a secondary na ma ni ne na zo na farko akan lissafin shi kan shi.
Masha Allah.
So by the time da na gama, even though mutane da yawa sukan ce ai to lissafi ya fi kaman dacewa da wato engineering. To wannan dan zaman da ne na shekara ɗaya a gida, mutane suka ta ce mu ai kam kamar engineering din zai fi da kai.
Allah
To amma ni kuma raina ya fi son architecture saboda dama tun asali ni ina son zane-zane kuma ina son lissafin.
Gaskiya ne.
So abin duk ya zo mun saboda yana da, ina jin akalla fanni biyu dai da za mu ji.
Gaskiya ne.
Na wannan lissafin da zane-zanen duk sun zo sun haɗu wuri ɗaya.
Gaskiya ya haɗa wannan, za a auna nisan can, waccan kusurwa zuwa waccan, sama zuwa ƙasa da dai sauran abubuwa haka.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
To yanzu Malam Nasir Muhammad, idan muka zo ga ita kanta, wato ko shi kanshi wannan ilimi na architecture, akwai buƙatar a feɗe mana shi. Menene ake nufi da shi, ta yadda wanda yake jin shi a lokacin farko yanzu ya san me ake nufi da wannan ilimin, yadda za a kawo mushi ma'anar a taƙaice a Hausa? Na'am.
To ilimin architecture dai ilimi ne na wato yanda ake kiran zane-zane. To zane-zane na kan wato shirya tsara gidaje da duka gina-ginan da kake gani. Kuma ba wai gidaje, aka ce gidaje, mu ina jin al'adance muna nufin gidaje na zama kenan, wato gidajen kwana da sauransu.
Gaskiya ne.
Amma in aka ce gidaje, wato built environment, akwai abin da ya hada da su institutional abubuwa kamar na ofishi ofishi, akwai su asibiti da sauransu, su airports da su abubuwa kala-kala Yana da faɗi sosai.
Faɗi dai sosai.
Kuma za ka samu manya-manya architect da sai su yi shafa rayuwarsu gaba ɗaya ba su taɓa yin ma zanen wani abun daban ba.
Zane. Gaskiya ne.
Za ka ga sun fi ficewa a wani wuri, wani yana yi na gidajen zama na kwana, wani yana yi na kamar offices offices da sauransu dai.
Gaskiya ne.
Wayansu kuma sukan hada dai.
Haka ne.
Eh, abun haka yake. So yana da faɗi sosai. To shi dai architecture a dunkule dai shi wannan wato ilimin zana wannan abun a fitar da shi daki-daki, yanda za a shiga a fita, yanda wannan iskan zai shiga wannan ɗakin, yanda wannan hasken zai shiga, saboda a samu zama da daɗi a cikin shi wannan ginannen abun nan kenan, gini.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To shi ne duka ya kunsa wannan abubuwan. Amma kuma in ka duba abun daga farko mutane suka gan shi, za ka ga kaman a to ai zane ne kawai, zane layi nan, zane layi.
Gaskiya ne.
Amma dai a taƙaice duk layin da ka zana a architecture, duk layin da ka zana ko miliyan nawa ne, kafin ka gama aiki guda ɗaya, ya kamata a ce yana da manufa.
Gaskiya ne.
Saboda in kai kurkure akan wani guda ɗaya, zai iya yiwa shi zai ja nan ɗakin ba zai samu iska ba ko ba zai samu haske ba. Kuma kaga duka wayannan abubuwan suna da matukan muhimmanci wurin zaman daidai yadda muke zaune kamar yanzu a nan, ai za ka ji ba wani matsala da sauransu. To haka ake so kowane ɗaki ko gida ko wani office ko ma mai kazana ya zama in aka gina shi ya zama haka ana zaune lafiya.
To Malam Nasir, wato wannan wani darasi ne ni nake ga babba, wanda misali wani muhimmin abu ne za a yi, amma a ce za a zana shi. Kaga inda a ce an ga dama sai a ce a zo kawai hakanan kurin da ka a zo a ce kawai za a yi abubuwa. Wannan a rayuwa kamar yana nuna mana wani darasi ne na cewa ko menene akan tsara shi tukunna kuma a zo a aiwatar da shi. Ko wannan wani irin abu ne yake baku a cikin wannan harka naku misali?
E, gaskiya shine wannan magana ƙwarai da gaske yana da muhimmanci, saboda shi rayuwa dama komai sai ka tsara shi.
Gaskiya ne.
Mu kamar yanzu zan ce in mutum bai taba zuwa ko'ina ba, kaga na Najeriya akwai abubuwa da yawa da muke ta ƙalubale da shi dai da ake cewa dai gashi gashi. Saboda mu kamar mu a rayuwarmu ba mu saba da tsara abubuwa ba sosai. Amma duk inda ka je wasu wurare za ga cewa tsarin hatta kai kamar yanzu a ce yaro zai zo makaranta.
Ya riga ya tsara ranar da zai ma koma gida, har ya siya tikitin da zai mai da shi gida. To shi tsari kaga yana da amfani a kowane irin abu da ka samu kanka a rayuwa.
Gaskiya ne.
To ballantana irin wa'innan, saboda akwai ƙaramin architecture ai yana ƙara bunƙasa, yana bunƙasa. Akwai ƙananan abubuwa.
Gaskiya ne.
Gidaje maybe ƙanana ne. In kai ɗan gida mai ɗaki huɗu ba wani matsala ba ne.
Allah sarki.
Amma in kai kamar yanzu nan muna Makka nan, in ka duba yanayin girman abin nan kamar haram, to ya za ka fara tunanin mutane miliyoyi nawa suke shiga? In kai kuskure, ba wai kuskuren cewa mutum zai kasa zama lafiya ba ne, zai iya kai ga wani ma ya kasa rayuwa a wurin. Saboda in ba a buɗe hanyar da ya kamata ba, mutanen da ya kamata aka tura su nan, kaga za a samu matsala.
Za a samu matsala.
To irin wayannan abubuwan, so as we go za ka ga cewa daki daki yake abun. Kuma in kana yi za ka ga wannan ƙarami ne, wannan babba ne, wannan yana kunshe da mutane, wannan yana kunshe da dabbobi.
Gaskiya ne.
Saboda komai ana mishi gini.
A bashi nashi haƙƙin da inda zai zauna, muhalli. Gaskiya ne.
Yawa.
Masha Allah. To wannan taƙaice kamar yana fito mana da muhimmancin wannan ilimin a fili ne, ta ɓangaren cewa idan aka tsara shi da kyau yakan ba da haske ga yanayin jin daɗi da walwala da za a samu bayan an kammala shi wannan gini.
Kwarai da gaske.
To ko akan haka ko wani ƙari na waɗansu muhimmanci da wannan ilimi yake da shi?
Eh to, yanda na ce ɗin dai, ka san shi komai aka yi shi da kyau dama ai shi ne zaman lafiya.
Wannan haka yake.
Kamar yanzu yanda na dan fada ma irin yanda abin yake dan ƙara girma da sauransu, in abu dan ƙarami ne zaka ga mahimmancin wannan tsarin, zaka ga babu wani yawa.
Gaskiya ne.
Saboda kamar yanzu magini wanda maybe local magini zan ce na wanda ya saba aikin shi ta da nan bige nan da sauransu, za ga tsab zai yi wannan. Amma in abu ya zama yana da girma sosai, zai zama ya zama ba zai yi ma a iya yin shi haka ba.
Gaskiya ne.
Sai dole an zauna an tsara, kuma tsarin nan da za a yi ba da mutum ɗaya za a yi ba. Shi kan shi architect ai ba shi kaɗai yake aiki ba, saboda yana da maybe da ba mu kai ga wannan, amma yana da mutanen da suke taruwa su abin nan. Amma ko ba a kai ga wannan ba, a shi kan shi kamar yanzu a office za a ga ai architect din ƙarshen ta ba guda ɗaya yake aiki akan aiki ba.
Gaskiya ne.
Za ka ga wani lokaci 5, wani lokaci 20, duk suna aiki a wuri abu ɗaya. Ana haɗa kai a zauna a ga cewa to wannan in ya fito da wannan yayi, wannan ya fito da wannan yayi, sai a haɗa a ga to yanda duka za su haɗu.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, yanzu architect Nasir, idan muka tafi akwai waɗansu ilimomi ko wasu ɓangarori na ilimi wanda za ka dinga gani kamar ire-irenmu haka da ba fanninmu ba ne, sai mu kasa gane menene aikin wannan, me aikin wancan, me bambanci tsakanin wannan da wancan, similarities da differences. Muna fuskantar wahala gurin bambancewa.
Kwarai da gaske.
Daga ciki akwai abin da ya shafi quantity surveyor haka, wanda shi ma ɗin wani ne muhimmi ne cikin al'amari na gini ko Da kuma irin su civil engineers misali da sauran abubuwa haka.
Na gini, ƙwarai.
To shin menene bambanci tsakanin wato waɗannan abubuwa da architects, wannan mutum da architect, sannan kuma ya ne yanayin alaƙa tsakanin su lokacin da wannan ke buƙatar wancan?
Na'am. To shi dai abun nan din haka dama yake. Muna kiran gaba ɗaya wannan su wato mutanen da suke da alaƙa da wani gini, ka gane? Muna kiran mu building industry. To kuma yana kunshe da jama'a.
Masana'antar gini kenan.
Yawa, masana'antar gini. Yana kunshe da jama'a kala-kala wanda suka fice a ilmin su da gasu nan yadda kaɗan kira wayansu a cikinsu.
Gaskiya ne.
To ba wai in ce son kai ba. Shi a building industry na san akan ɗan ja in ja dai a wannan.
Allah sarki.
Amma architect dai aka ce shi ne prime consultant. In aka ce prime, shi ne number one kenan.
A'a, na'am.
That means sai ya yi komai kafin duka sauran jama'a su shigo kenan.
To kuma kila irin su quantity surveyors da civil engineers suna kallo su ce da za su samu dama da za su iya kalubalantar.
Eh, ƙwarai za su yi. Shi za a ce ma ana ja in ja, amma dai ai magana ɗaya ne ai.
Haka ne.
Saboda in architect bai zana ba, bai fito da shi ba, to ai QS shi aikin shi shine zai duba ya gwada shi ginin gaba ɗaya, ga Shi architect in ya zo ya zana, ba zanen kawai zai ba ya baka. Zai zana, sannan zai kowane daki-daki, kamar yanzu yadda muke cikin nan, a ce na zana nan wurin nan. Nan bangon nan da nan bangon nan da nan ƙasa, komai na sa abin da nake so a sa a wurin. In na ce tiles ne nan, to ayar tiles zan rubuta, wani irin tiles, wani grading tiles. In na ce bango ne, bango wani iri, na bulo ne, na glass ne, ka kofofi wani iri, duka irin wannan komai. In fact duka har da kala da sauransu da fitilu da sauransu, saboda at the end of the day, in na that means ina nufin a ƙarshe dai idan na faɗa abin da nake so, shine duka wa'innan consultants ɗin za su yi amfani da shi su yi abin nan. To kaga yanzu nan abin da ya sa na ce prime consultant na farko kenan, shi architect sai ya gama zanen nan komai, ya fitar da wannan abubuwan da nake faɗa ma, kamar menene wannan ƙasan me za a sa, bangon me za a sa, shine muke kira specification. To in muka yi specifying komai, that means mun samu
Ma'ana an tantance menene ake buƙata.
Yeah, exactly.
Tabbatar kaza ne.
To wannan shi specification din da zanen ya zama shine ake kira building document kenan. To building document kuma da shi ne shi kaman QS, shi mai abin nan ɗin kuɗi kenan, mai kidaya abin da zai za a kashe a aikin, shi zai duba, to na architect ya zana wannan, ga tsawon shi daga nan zuwa nan, ga faɗin shi daga nan zuwa nan. To a dunkule in kankare ne, nawa zai ci, wani irin kankare ne, shi kuma nawa ne ake sayar da kankare kowane mita square ko mita cube. Sai ya sa ya yi billing din shi kenan. In ya gama billing, za a nuna ma ya sunan shi, shi wato client kenan, that means mai aikin kenan, ko gwamnati ne ko kuma mutum ne shi kadai abin shi.
Zaman kanshi.
Yawa, to duk zaka ga an hada wannan. To amma kafin shi ya yi aikin shi kan shi, kamar yanzu yadda kake maganan su civil engineers, su civil engineers za abin da ya hada da structure. That means abin da yake zama shi yake riƙe ginin. Su suke design wani shi kuma shi wannan yana da karafuna da abubuwa kala-kala yadda ake yin shi. To kaga ai kowa ba zai shiga wurin mu ba. Architect ba zai kama zanen ya ce to wannan akwai column nan, ni barin sa ayi barin sa karafuna kawai yadda na ga dama. A'a, ni as architect zan zana in ce ni ba ni son wani abin nan column a nan. To injiniya in na bashi me zai sai ya nemi inda zai sa column a cikin inda na ce ni nake so. Saboda shi ma nashi ilimin kenan. Ni na using nawa ilimin na fito da shi gaba ɗaya, shi wato wurin da zanen da komai. Shi kuma sai ya yi using nashi ilimin ya ce to da wannan zanen in dai ba za a sa komai a tsakiya ba, za a sa fila a jikin bango, za a sa karafuna kaza kaza da beam kaza kaza da sauran, saboda ya riƙe shi yanda architect din ya zana haka zai fito da shi. To kuma su ma kamar electrical engineers, su ma kaga su ne suke da in charge of kamar wuta da sauransu. Akwai mechanical engineers, su kuma da in charge of ruwa, duk irin abin toilet da sauransu, abin AC da sauransu, duk su ne za su yi piping conduit kenan ta jikin ginin. Duk za a yi shi kafin a zo a yi shi su mulka ga kamar babu komai a ciki.
Kamar ba komai a ciki.
In ka ga gini mai girma, za abin zai baka mamaki abin da ke ƙasa. Wani ke tambaya na a Haram nan, muka ga wurin construction site ne, ya ga pipe sun fito sun fito, yake tambaya.
Yawwa, ni ma abin da na so in faɗi kenan. Ina tafiya a harami sai na ga waɗansu irin pipe. Wani gashi nan ka gane pipe ne, wata waya ta shiga nan, wani ya shiga can. Nake cewa oh, ikon Allah. Yanzu waɗannan abubuwan su ne ake zuwa a rufe, kai baka san ko menene ba, kawai sai dai ka ji na'urar AC tana baka abu ko wani mic haka da sauransu.
Ikon Allah. Kwarai da gaske. To kaga shi da yake akwai abin nan din mahimmancin sauti a wurin. Kaga yanzu duk inda wurin ne yake, dukkan new extension da waje da ko'ina, duka nan ake conduiting mic din ya je. Kuma kaga irin wannan shine nake ma maganan babban aiki, sai an tara jama'a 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 kala kala kafin a yi shi da kyau. Saboda wannan shi kan shi a in ka lura, in ba wai an samu Wato jama'an sun yi yawa, sun zo sun zauna sun yi tunanin shi haka ba. Ba zai taɓa yiwuwa a ce an gama wannan ɓangaren ba sai a fara wannan ɓangaren. Dole a yi su a gaba ɗaya.
To alhamdulillah, Architect Nasir, muna bayani haka masu muhimmanci, ga yanayin wato lokaci ya ɗan taho na tafiya hutu na rabin lokaci. To ina gani za mu ɗan tsaya a nan, in ya so daga baya sai mu ɗora dai akan abin da ya shafi alaƙa tsakanin wato ilimin architecture da kuma waɗansu sauran ilimomi da suke da alaƙa da shi, in Allah ya so ya yarda. Masu kallo, ina fatan ba ku yi nisa da akwatunan tibin ku ba. Za mu dawo mu ci gaba da wannan tattaunawa da babban bako namu, Architect Nasir Muhammad, wanda lecturer ne, ma'ana malami kenan a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria.